Wa hum lahum karihuna ko wala ana, sannan ya ce wala ana rajulun sami'a hayya ala salati hayya ala fala summa lam yujib. Allah ya tsine mutumin da duk ya ji kiran sallah ana hayya ala sala hayya ala fala, ya zauna ya zaman dirshe ki zuwa, shi ma tsinanne ne a wajen Allah. To kun ji, tsinanne ne a wajen wa? A wajen Allah subhanahu wata'ala. Da haka da ka ji hayya ala sala, yi maza maza, ana kiran ka zuwa ga samun babban rabo. Sannan wala ana man zabaha li ghairillah, Allah ya tsine ma duk wanda ya yanka ga wani wa? Ga wurin Allah. Wala ana sarika, sannan ya tsine ma dukkanin wato wala ana sarika, ya tsine ma barawo. Kaga nan an tsine ma wanda ya yanka gun wani Allah. Ma'ana ana nufin yanka wani Allah shine ka yanka dan tsafi, an gane, a yanka ma wasu bokaye ko wasu aljanu, an gane, shi ake nufi. Sannan aka tsine ma ɓarawo, da ma ɓarawo tsinanne ne dan bai da imani, an fahimta ai. Wai ɓarawo ne ya je sata ta sa shi sata, ya je ya sato, ya zo ya aji, dan uwan shi ɓarawo ya sace, ya zo ya duba ya gabe gani bai ce kaga abin da ba na so kenan. To ba ka so kuma kai ba ka yi. Sai na inda ya ce wala ana man sabba sahaba, Allah ya tsine ma wanda ya zagi sahabbai. Wannan shine gabar da nake so mu tsaya a kai. Allah ya tsine ma wanda ya zagi wa dan shi'a kenan ko? Ni dai nan dai ba a kira dan shi'a ba, kowaye shi, ko ya danganta kanshi ga shi'a ko bai danganta ba, tsinanne ne a wajen Allah. An fahimta? Da aka sahabbai yaddaddin Allah ne, kulluhum udul, dukkaninsu adilai ne. In ka ce ba adilai ba ne, kawo mana irinsu. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In sun yi imani da irin abin da suka yi imani da shi, sun samu wa? Sun samu shiriya. Da haka wayanda ake rudansu da ƙadiriyanci ana jefa su shi'a, to kun ji hukuncin wanda ya zagi sahabi tsinanne ne a wajen Allah. An fahimta? To da haka wannan mutumin na Kano akwai wasu maganganu da yi wanda yake na saƙon ko 5 ne, wanda in ka gana ɗauko wannan laptop ɗin to magana nake so ya kan shi. An fahimta? Bari sa magana na saƙon 5 da ya magana a kai, sannan sai ku yi alƙalanci da wanda suke bibiye da mu. Ai na gaya muku ba za mu bar shi ya sha ruwa ba ko? Na gaya muku ba, ai da mun ji yayi tari sai mun ɗauko. Tari sai mu ɗauko shi. Allah ya saka ma Asadus Sunnah da alheri, ya ji ya tada kura a Kano. Har Kano ya bi shi ya je kwanto mishi kura. Kuma wallahi kuran nan Allah ba za ta koma ta dauru ba. An fahimta? To da haka ga maganar da ya yi a nan a gurguje, ga maganar da ya yi. Me ya ce? Cewa ya yi gashi.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Ya za a halatta A mutane ba su son nasiha, walakin la tuhibbuna nasihi.
A gurguje.
Haka ɗan adam.
Ga bayanin nan.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? A kai. In an bar wa shi'a shi to sai mu koma cikinta. In kuma Sayyidina Ali. Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Abinda muka zara takobi kenan a kai. In an bar wa shi'a shi to sai mu koma cikinta. In kuma yana cikin mutu a kare alfarmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gudu. Kuma wallahi da sai di Ali zai bayyana ya ce mun zai na Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
Kun ji ko? Magana ya kare ko bai kare ba?
Da ai Sayyidina Ali zai bayyana masa ya ce Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zai kuma kallon sa matsayin wa ba. Babu rami me kai me ka maganar rami. Eh? Idan kaga kare yana shinshinan takalmi. Da yanzu dai ga dai shi da ya ce ya za a riƙa halatta mutuncin Sayyidina Ali. Duk inda Ali yake, in ma shi a yake, to su ma shi a za su je. To dama kun yi can ayi magana ya kare ai can kuka yi. Mu ba mu halatta mutuncin Sayyidina Ali ba, babu wani guri da za ka kawo da muka ci mutuncin Sayyidina Ali, babu shi. Haka mu mutane akan Sayyidina Ali sun kasu gida uku. Akwai wanda za su shiga wuta ta dalilin Sayyidina Ali, akwai wanda za su shiga aljanna ta dalilin Sayyidina Ali, akwai wanda ta dalilin san Sayyidina Ali za su shiga aljanna, akwai wanda ta dalilin ƙin Imama Ali za su shiga ina? Wuta, su ne Nasibawa. Akwai wanda tsananin sansa zai kai su ga guluwi ya dawwamar da su a cikin wuta. To irin wa'innan suna daga ciki. Da haka ni inda nake so ku ji inda ya ce da Sayyidina Ali zai bayyana masa ya ce masa Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zai kuma kallon shi a matsayin wa ba? Musulmi ba. Ba yana maganan annabi ba, yana maganan wane ne? Sayyidina Ali. Bari ku sake jin wajen.
Farmasa mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da sai ji Ali zai bayyana shi mun sai na Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
To wannan yana tabbatar maka da nan gaba sai ya kafarta Sayyidina Abubakar, kuma ka rubuta ka aje. Wannan yana daga ciki. Wannan ma kaga ba abin da ya rage. To kaji jama'a sun ce me ya rage to a ciki? Wallahi ba abin da ya rage. Da haka mutumin nan ya tabbata tsinanne ko bai tabbata ba? To Allah ya shirya masu shiriwa inda rabon shiriwansu. Da haka wanda suke cewa a shekara biyu, a saurara, a shekara 2 da ya wuce baya suwa uku da muka ce mutumin nan ɗan shi'a ne, aka ce wa mu kawo kasa ɗin da ya ce shi ɗan shi'a ne. To yanzu ga wannan ya tabbatar maka da waye shi. Da haka wannan shine saƙon. A mu sahabbai masoyanmu ne kuma muna son su. Allah ya ƙara mana son sahabban annabi. Allah ka tashe mu da sahabban annabi. Allah ka tsine ma masu tsine ma sahabban annabi. Allah ka la'ance su. Allah ka wulaƙanta su. Bari mai ta Sheikh Jafar, Allah ka rusa gidansu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko wala ana sannan ya ce wala ana rajulun sami'a hayya ala salati hayya ala fala summa lam yujib. Allah ya tsine mutumin da duk ya ji kiran sallah ana hayya ala sala hayya ala fala, ya zauna ya zaman dirshe ki zuwa, shi ma tsinanne ne a wajen Allah. To kun ji, tsinanne ne a wajen wa? A wajen Allah subhanahu wata'ala. Da haka da ka ji hayya ala sala, yi maza maza, ana kiran ka zuwa ga samun babban rabo. Sannan wala ana man zabaha li ghairillah, Allah ya tsine ma duk wanda ya yanka ga wani wa? Ga wurin Allah. Wala ana sarika, sannan ya tsine ma dukkanin wato wala ana sarika, ya tsine ma barawo. Kaga nan an tsine ma wanda ya yanka gon wani Allah. Ma'ana ana nufin yanka wani Allah shine ka yanka dan tsafi, an gane, a yanka ma wasu bokaye ko wasu aljanu, an gane shi ake nufi. Sannan aka tsine ma ɓarawo, da ma ɓarawo tsinanne ne dan bai da imani, an fahimta ai. Wai ɓarawo ne ya je sata ta sashi sata, ya je ya sato ya zo ya aji, dan uwan shi ɓarawo ya sace, ya zo duba ya gabe gani bai ce kaga abin da ba na so kenan. To ba ka so kuma kai ba ka yi. Sai na inda ya ce wala ana man sabba sahaba, Allah ya tsine ma wanda ya zagi sahabbai. Wannan shine gabar da nake so mu tsaya a kai. Allah ya tsine ma wanda ya zagi wa dan shi a kenan ko? Ni dai Nan dai ba a kira ɗan Shi'a ba, kowaye shi, ko ya danganta kan ga Shi'a ko bai danganta ba, tsinanne ne a wajen Allah. An fahimta? Da aka sahabbai yaddaddin Allah ne, kulluhum udul, dukkaninsu adilai ne. In ka ce ba adilai ba ne, kawo mana irinsu. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In sun yi imani da irin abin da suka yi imani da shi, sun samu wa? Sun samu shiriya. Da haka wayanda ake rudansu da ƙadiriyanci ana jefa su Shi'a, to kun ji hukuncin wanda ya zagi sahabi, tsinanne ne a wajen Allah. An fahimta? To da haka wannan mutumin na Kano, akwai wasu maganganu da yi wanda yake na saƙon ko 5 ne, wanda in ka gana ɗauko wannan laptop ɗin, to magana nake so yi a kan shi. An fahimta? Bari sa magana na saƙon 5 da ya magana a kai, sannan sai ku yi alƙalanci da wanda suke bibiye da mu. Ai na gaya muku ba za mu bar shi ya sha ruwa ba ko? Na gaya muku ba, ai da mun ji yayi tari sai mun ɗauko. Tari sai mu ɗauko shi. Allah ya saka ma Asadus Sunnah da alheri, ya ji ya tada kura a Kano. Har Kano ya bi shi ya je kwanto mishi kura. Kuma wallahi kuran nan Allah ba za ta koma ta dauru ba. An fahimta? To da haka ga maganar da ya yi a nan a gurguje, ga maganar da ya yi. Me ya ce? Cewa ya yi gashi.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Ya za a halatta A mutane ba su son nasiya, walakin la tuhibbuna nasihi.
A gurguje.
Ɗan adam.
Ga bayanin nan.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? A kai. In an bar wa Shi'a shi, to sai mu koma cikinta. In kuma Sayyidina Ali. Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Abinda muka zara takobi kenan a kai. In an bar wa Shi'a shi, to sai mu koma cikinta. In kuma yana cikin mutu, a kare alfarmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da sai di Ali zai bayyana ya ce mun sai na Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
Kun ji ko? Magana ya kare ko bai kare ba? Da ai Sayyidina Ali zai bayyana masa ya ce Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zai kuma kallon sa a matsayin wa ba. Babu rami me kai me ka maganar rami. Eh? Idan kaga kare yana shinshinan takalmi. Yanzu dai ga dai shi da ya ce ya za a riƙa halatta mutuncin Sayyidina Ali. Duk inda Ali yake, in ma shi a yake, to su ma shi a za su je. To dama kun yi can ayi magana ya kare ai can kuka yi. Mu ba mu halatta mutuncin Sayyidina Ali ba, babu wani guri da za ka kawo da muka ci mutuncin Sayyidina Ali, babu shi. Da haka mu mutane akan Sayyidina Ali sun kasu gida uku. Akwai wanda za su shiga wuta ta dalilin Sayyidina Ali, akwai wanda za su shiga aljanna ta dalilin Sayyidina Ali, akwai wanda ta dalilin san Sayyidina Ali za su shiga aljanna, akwai wanda ta dalilin ƙin Imama Ali za su shiga ina? Wuta, su ne Nasibawa. Akwai wanda tsananin sansa zai kai su ga guluwi ya dawwamar da su a cikin wuta. To irin wa'innan suna daga ciki. Da haka ni inda nake so ku ji inda ya ce da Sayyidina Ali zai bayyana masa ya ce masa Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zai kuma kallon shi a matsayin wa ba? Musulmi ba. Ba yana maganan annabi ba, yana maganan wane ne? Sayyidina Ali. Bari ku sake jin wajen.
Farmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun.
Kuma wallahi da sai ji Ali zai bayyana shi mun sai na Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
To wannan yana tabbatar maka da nan gaba sai ya kafarta Sayyidina Abubakar, kuma ka rubuta ka aje. Wannan yana daga ciki. Wannan ma kaga ba abin da ya rage. To kaji jama'a sun ce me ya rage to a ciki? Wallahi ba abin da ya rage. Da haka mutumin nan ya tabbata tsinanne ko bai tabbata ba? To Allah ya shirya masu shiriwa inda rabon shiriwansu. Da haka wanda suke cewa a shekara 2, a saurara, a shekara 2 da ya wuce baya suwa uku da muka ce mutumin nan ɗan Shi'a ne, aka ce wai mu kawo kasa ɗin da ya ce shi ɗan Shi'a ne. To yanzu ga wannan ya tabbatar maka da waye shi. Da haka wannan shine saƙon. A mu sahabbai masoyanmu ne kuma muna son su. Allah ya ƙara mana son sahabban Annabi. Allah ka tashe mu da sahabban Annabi. Allah ka tsine ma masu tsine ma sahabban Annabi. Allah ka la'ance su. Allah ka wulaƙanta su. Bari mai ta Sheikh Jafar, Allah ka rusa gidansu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko wala ana sannan ya ce wala ana rajulun sami'a hayya ala salati hayya ala fala summa lam yujib. Allah ya tsine mutumin da duk ya ji kiran sallah ana hayya ala sala hayya ala fala, ya zauna ya zaman dirshe ki zuwa, shi ma tsinanne ne a wajen Allah. To kun ji, tsinanne ne a wajen wa? A wajen Allah subhanahu wata'ala. Da haka da ka ji hayya ala sala, yi maza maza, ana kiran ka zuwa ga samun babban rabo. Sannan wala ana man zabaha li ghairillah, Allah ya tsine ma duk wanda ya yanka ga wani wa, ga wurin Allah. Wala ana sarika, sannan ya tsine ma dukkanin wato wala ana sarika, ya tsine ma barawo. Kaga nan an tsine ma wanda ya yanka gon wani Allah. Ma'ana ana nufin yanka wani Allah shine ka yanka dan tsafi, an gane, a yanka ma wasu bokaye ko wasu aljanu, an gane, shi ake nufi. Sannan aka tsine ma ɓarawo, da ma ɓarawo tsinanne ne dan bai da imani, an fahimta ai. Wai ɓarawo ne ya je sata ta sashi sata, ya je ya sato, ya zo ya aji, dan uwan shi ɓarawo ya sace, ya zo duba ya gabe gani bai ce kaga abin da ba na so kenan. To ba ka so kuma kai ba ka yi. Sai na inda ya ce wala ana man sabba sahaba, Allah ya tsine ma wanda ya zagi sahabbai. Wannan shine gabar da nake so mu tsaya a kai. Allah ya tsine ma wanda ya zagi wa dan Shi'a kenan ko? Ni dai nan dai ba a kira dan Shi'a ba, kowaye shi, ko ya danganta kanshi ga Shi'a ko bai danganta ba, tsinanne ne a wajen Allah. An fahimta? Da aka sahabbai yaddaddin Allah ne, kulluhum udul, dukkaninsu adilai ne. In ka ce ba adilai ba ne, kawo mana irinsu. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In sun yi imani da irin abin da suka yi imani da shi, sun samu wa? Sun samu shiriya. Da haka wayanda ake rudansu da ƙadiriyanci ana jefa su Shi'a, to kun ji hukuncin wanda ya zagi sahabi tsinanne ne a wajen Allah. An fahimta? To da haka wannan mutumin na Kano akwai wasu maganganu da yi wanda yake na saƙon ko 5 ne, wanda in ka gana ɗauko wannan laptop ɗin to magana nake so ya kan shi. An fahimta? Bari sa magana na saƙon 5 da ya magana a kai, sannan sai ku yi alƙalanci da wanda suke bibiye da mu. Ai na gaya muku ba za mu bar shi ya sha ruwa ba ko? Na gaya muku ba, ai da mun ji yayi tari sai mun ɗauko. Tari sai mu ɗauko shi. Allah ya saka ma Asadus Sunnah da alheri, ya ji ya tada kura a Kano. Har Kano ya bi shi ya je kwanto mishi kura. Kuma wallahi kuran nan Allah ba za ta koma ta dauru ba. An fahimta? To da haka ga maganar da ya yi a nan a gurguje, ga maganar da ya yi. Me ya ce?
Cewa ya yi gashi.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Ya za a halatta A mutane ba su san nasiya, walakin la tuhibbuna nasihi.
A gurguje.
Ɗan adam.
Ga bayanin nan.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? A kai. In an bar wa shi'a shi, to sai mu koma cikinta. In kuma Sayyidina Ali. Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Abinda muka zara takobi kenan a kai. In an bar wa shi'a shi, to sai mu koma cikinta. In kuma yana cikin mutu, a kare alfarmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da sai di Ali zai bayyana ya ce mun sai na Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
Kun ji ko? Magana ya kare ko bai kare ba? Da ai Sayyidina Ali zai bayyana masa ya ce Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zai kuma kallon sa a matsayin wa ba. Babu rami me ya kai me ya ka maganar rami. Eh? Idan kaga kare yana shinshinan takalmi. Yanzu dai ga dai shi da ya ce ya za a riƙa halatta mutuncin Sayyidina Ali. Duk inda Ali yake, in ma shi a yake, to su ma shi a za su je. To dama kun yi can ayi magana ya kare ai can kuka yi. Mu ba mu halatta mutuncin Sayyidina Ali ba, babu wani guri da za ka kawo da muka ci mutuncin Sayyidina Ali, babu shi. Haka mu mutane akan Sayyidina Ali sun kasu gida uku. Akwai wanda za su shiga wuta ta dalilin Sayyidina Ali, akwai wanda za su shiga aljanna ta dalilin Sayyidina Ali, akwai wanda ta dalilin san Sayyidina Ali za su shiga aljanna, akwai wanda ta dalilin ƙin Imama Ali za su shiga ina? Wuta, su ne Nasibawa. Akwai wanda tsananin sansa zai kai su ga guluwi ya dawwamar da su a cikin wuta. To irin wa'innan suna daga ciki. Da haka ni inda nake so ku ji inda ya ce da Sayyidina Ali zai bayyana masa ya ce masa Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zai kuma kallon shi a matsayin wa ba? Musulmi ba. Ba yana maganan annabi ba, yana maganan wane ne? Sayyidina Ali. Bari ku sake jin wajen.
Farmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da sai ji Ali zai bayyana shi mun sai na Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
To wannan yana tabbatar maka da nan gaba sai ya kafarta Sayyidina Abubakar, kuma ka rubuta ka aje. Wannan yana daga ciki. Wannan ma kaga ba abin da ya rage. To kaji jama'a sun ce me ya rage to a ciki? Wallahi ba abin da ya rage. Da haka mutumin nan ya tabbata tsinin ne ko bai tabbata ba? To Allah ya shirya masu shiriwa inda rabon shiriwansu. Da haka wanda suke cewa a shekara biyu, a saurara, a shekara 2 da ya wuce baya suwa uku da muka ce mutumin nan ɗan shi'a ne, aka ce wa mu kawo kasa ɗin da ya ce shi ɗan shi'a ne. To yanzu ga wannan ya tabbatar maka da waye shi. Da haka wannan shine saƙon. A mu sahabbai masoyanmu ne kuma muna son su. Allah ya ƙara mana son sahabban annabi. Allah ka tashe mu da sahabban annabi. Allah ka tsine ma masu tsine ma sahabban annabi. Allah ka la'ance su. Allah ka wulaƙanta su. Bari mai ta Sheikh Jafar, Allah ka rusa gidansu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.